Matarka ta aure, ka ɗauka ka bata ta ci, ya fi falala fiye da duk wani wanda za ka je kuma ka yi wa a waje. Wal mamalik, da bayi. Ina ma'anar bayi? Bayinka waɗanda kake mallaka. Idan yau ba lokaci ne da kai kake da bayi ba, ina direban gidanka, ina masu yi maka shara, ina masu yi maka wanke-wanke, ina masu zuwa su ne maka hidindimu a gida? Waɗannan mutanen idan ka fitar da zakka, ka ɗiba ka basu. Idan kyautatawa ce ko kyauta, ka ɗiba ka basu, su suka fi dacewa saboda su ne na kusa da kai. Ko kun fahimta jama'a? Amma abin mamaki jama'a, direba ne yau sai a aike shi ta yawon raba wa mutane kuɗi, shi kuma fa ba a bashi ba, ba a bashi ba. Mai gadin gidanka ne, sai ka aje ambulan wajen guda 10 tana ɗauke da sunayen mutane da zai ta raba musu, amma shi kuma fa babu tashi ko ɗaya, da hujjar cewa wai ai kana biyan shi albashi. Na'am, ko kana biyan shi albashi, ana buƙatar ka kyautata mishi, ka rinƙa yi mishi alheri. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a? Duk yana daga cikin wa mimma razaqnahum yunfiquna, wa mimma razaqnahum yunfiquna. To sa'an nan sai kuma malam ya ce summal ajanib, sannan sai kuma waɗanda suke na nesa, su ma na nesa ka rinka kyautata musu. Ka ga mutum a asibiti an rubuta mishi takarda, sai ka ji yayi ajiyar zuciya a gaban likita saboda an ce nawa ne kuɗin maganin, naira 3,200, sai ajiyar zuciya. Sai ka ce ɗan uwa, ka kwantar da hankalinka, mu fita waje. Kana fita sai ka kawo 10,000, ka ce kaga wannan 10,000, eh, ka je ka sai maganin nan, sannan ka ɗan samo lemo da ɗan dahuwa ka je kai wa mara lafiya, ka riƙe sauran kuɗin saboda mai yiwa gobe za a abin nan. In ya ce Alhaji a ina kake, sai ka ce kai dai Allah ya ba mu alheri, sai an jima, sai kai gaba. Kaga wannan baka san shi ba, bai san ka ba, to ka rinka irin wannan alheri. Ka je ka samu kemis ɗin anguwarku, ka ɗauki naira 5,000 ka ba su, ka ce musu waɗannan kuɗi da kuka gani na amana ne, duk wanda ya zo siyan magani a biya kakare mishi kuɗi ba daga ciki ku cika mishi. Duk wannan yana daga cikin wa mimma razaqnahum yunfiquna. Al'ummar musulmi, wane shiri kuka yi na kai ziyara gidan marayu? Gidan marayu, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ku sai tufafi na yara, ku sai tufafin manya, ku sai abinci da juice da keken wasa da abubuwa, ku tarkata ku tafi ku je gidan marayu. Idan kuka je gidan marayun nan, ma'aikatan gidan marayun nan, kar ku dogara da cewa ai gwamnati ta ɗauke su tana biyan su albashi. Ka je a ɗauke ka a baka albashin, za ka iya wannan aikin? Mutum nawa za su iya wannan aikin? Ashe ba albashi ba ne, suna buƙatar ku ƙarfafe su. Sai ku je ku kai buhun shinkafa biyar, sai ku ce guda uku na marayu ne, guda biyu kuma naku ne ku masu kula da su. Kowa ya auna ya shiga gidan shi da ita. Ku tafi da atamfofi, matan da ke aiki a gidan duk a raba musu atamfofi. Sannan marayu kuma a ce ga juice an kawo musu, ga rigunan sallah an kawo musu, ga kaza ga kaza, a kawo wani farɗe ɗan sa a ce ga wannan sa a yanka musu. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, duk yana daga cikin waɗannan al'amuran jama'a. To sa'an nan sai ku koma akwai inda ake ajiye gajiyayyu da waɗanda ba su san kaza da kaza da kaza da kaza ba, sai ku je gidajen irin waɗannan. Akwai gidajen kurame, akwai gidajen makafi, gidajen nakasassu. Yaro ne zaka ga an haife shi kurma, sai ka ga iyayen sun ɗauke shi sun kai shi can makaranta, sai ka ga Allah Allah suke yi kullum suna ƙara nesantuwa da shi. Ku je ku rinka kyautata musu. Ka je ka sai biredi guda 10 ka dira da shi irin wannan gidan, tsalle za ga yara su ne, baba ya zo, baba ya zo, baba mai biredi ya zo, baba mai biredi ya zo. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ina 'yan gidan kurkuku? Ku tara kuɗi naira 10,000, 50,000, 60,000, sai ku samu lauyoyi a cikinku, sai ku ce kuna son a je gidan kurkuku ne a bibiyi shari'ar 'yan kurkukun nan. Wallahi jama'a, yau kamar wata 3 da suka wuce, akwai yarinya akan naira 1,600 ne ko naira 600 ne ma, tun wajen shekara 17 tana gidan kurkuku, yanzu shekara ta wajen 30 da wani abu.
In ma naira 1,600 ko naira 600, a kan haka ta wanzu a gidan kurkuku. Sai ku je sai a ce to a dubi shari'arta, akuyar wance ta kashe, ba kisan kai te ba, akuyar kuma an yi mata kima da naira 600, ta kasa biya. To shikenan, yanzu sai a je a samu alkalin, a je a ɗauko fayil ɗinta a review. Ku tafi da lauya, lauyan shi ya iya yare da zai yi magana da alkali, ku ba kwa jin wannan yaren. In ya je ya san abin da zai rubuta, ya san abin da zai faɗi, sai a je a zaro fayil ɗin, sai a zo a ce shikenan an biya bashi, sai a saki wannan mata, sai a saki wannan bawan Allah. Akwai ire-irensu. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Duk waɗannan yana daga cikin infaq. Wallahi da za ku tafi cikin gidan kurkuku za ku samu akwai mutanen da naira 2,000 ta ɗaure su shekara 20 ko 30 ko makamantan haka. Wani yanzu an sake shi ma sai ya ce bai da sha'awa ya je ya koma gidansu. Gidan kurkukun ya fi dacewa da shi saboda ya zaunu har ya zaune. Saboda me? Saboda al'ummar mu ba sa waiwayen wata duniya banda tasu. Ba kwa waiwayen duniyar marayu, duniyar gidan kurkuku, duniyar asibiti, duniyar gajiyayyu. Yanzu dan Allah ga asibiti nan, ba fa gwamnatin Najeriya ce ta yi shi ba, gwamnatin wata ƙasa ce, Netherlands ko Holland ko ina ne, asibitin kutare da menene, tuberculosis da sauransu. Kutare ne, yan uwanmu ne, iyayenmu ne, danginmu ne, aka je aka tara su ana ba su magani. Wane shiri ne aka yi na a rinka zuwa ana kyautata wa kutaren nan? Wata kuturwar tana nan ba ta da kowa a Zaria, ba ta iya wanki ba saboda diddin gulmi ne da ita. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mishi yarda, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala buniyal islamu ala khamsin. An gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamus sala wa ita'uz zaka wa sawmu Ramadan wa hajjul baiti. Abdullahi dan Umar ya ce an gina musulunci akan ainihin kalmar la ilaha illallah. Kaga imani kenan. Ina son ku gane yadda alakar ayan nan take ne da wannan hadisin. Wannan hadisin yana cewa an gina musulunci akan kalmar la ilaha illallah, kaga imani kenan. Muhammadu rasulullah imani kenan. Wa iqamus salati, da bayar da zakka, wa iqamus salati, da yin sallah, tsayar da sallah, wa ita'uz zakati, da bayar da zakka, wa saumu Ramadan, da azumin Ramadan, wa hajjul baiti, da ziyarar ɗakin Allah. To guda ukun nan na farko daga ciki su ne suka fi ƙarfi, jama'a. Kalmar la ilaha illallah Muhammadun rasulullah ta fi ƙarfi daga cikin waɗannan guda biyar. Sannan sai me? Sai sallah.